To madalla, za mu fara sharhin bayan labaran ne daga tarayyar Najeriya. Bayan da uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta ayyana ranar 26 ga watan Fabrairu a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar ƙasa. Ana ci gaba da cece-kuce a jihar Zamfara tsakanin magoya bayan jam'iyyar ɓangaren tsohon gwamnan jihar Abdulaziz Yari da na Sanata Marafa da kuma na gwamna a yanzu, wato Bello Matawalle, wanda ya bar jam'iyyar PDP ya koma APC. Kowane ɓangare dai na ikirarin ganin shi ke shugabancin jam'iyyar a jihar. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
Tun lokacin da uwar jam'iyyar ta aike da kwamitin da ya gudanar da zaɓukan shugabannin jam'iyyar APC a jihar Zamfara, ɓangaren tsohon gwamnan jihar Abdulaziz Yari ya ƙaurace ma zaɓen saboda suna shari'a gaban kotu kan rushe shugabannin jam'iyyar a jihar wanda kwamitin riko na shugabancin jam'iyyar na ƙasa ya yi. Shi kuwa ɓangaren Sanata Kabir Garba Marafa ya gudanar da nasa zaɓen, yayin da ɓangaren gwamnan jihar ya karɓi kwamitin da uwar jam'iyyar ta tura kuma ya gudanar da zaɓukan. Kuma kwamitin ya yi kirarin cewar ya kira dukkanin ɓangarorin don a ba su dama su gudanar da zaɓen, amma kowane ya noƙe. Abin da ya sa sakataren yatsa labaran jam'iyyar Yusuf Idris Gusau ke cewa jam'iyyar APC ɗaya ce a jihar Zamfara, kuma su za su je babban taro a Abuja.
Mu a jihar Zamfara ba mu da factions kamar yadda kake gani ana ta faɗi. Na farko dai, ɓangaren tsohon shi gwamna Abdulaziz Yari ko rijista ba su da a jam'iyya. Haka zalika tsohon shi Sanata Kabiru Garba Marafa ba su da rijista a jam'iyyance a jihar Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar APC. So kaga ba magana bace ta ce muna da ɓangaranci, da ma suna da katin jam'iyya ne, shaidar cewa su 'yan jam'iyya ne, da kaga sai mu ce eh, muna da ɓangaranci. Amma jihar Zamfara, jam'iyyar APC a halin yanzu jam'iyya ce wadda take dunkulalla wuri ɗaya ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun.
Sai dai a ɓangaren Sanata Kabir Garba Marafa ya ce ya tafi kotu, kamar yadda Muhammad Bello Soja, sakataren watsa labaran jam'iyyar ɗagin Marafan, ke cewa.
Wannan maganan da suke faɗi yana gaban kotu, yana gaban alkali, so ba za mu so mu yi dogon jawabi a kai ne ba, sai gaskiya ta danna ƙarya. Kuma mu nasara mu riga Allah ya riga ya ba mu nasara, jam'iyya tana hannunmu, kuma insha Allahu za mu riƙe amanar jam'iyya, ba kamar yadda ba su san riƙon amanar jam'iyya ba. Sun baro tun ciyo wata amana can, yanzu kuma suna son mu ba su amanar jam'iyya. To mu mun tabbata ko an ba su amanar jam'iyyar nan, cin amanar jam'iyyar nan za su yi. Wannan maganan da suka yi na cewa mu ba 'ya'yan jam'iyya ba ne, kowa ji su dai ya san dai maganar tasu ta zo da almara. Kowa ya san sun saba ma dokar baro jam'iyyarsu zuwa jam'iyyarmu.
Ahmad Abubakar Muradin mamba ne a kwamitin yaɗa labaru ɓangaren tsohon gwamnan jihar Abdulaziz Yari, ya ce suke da jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
Mu da muka kawai APC, mu da muka rene ta, mu da ta girma, mu muka tsaye da ɗan takara shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci zaɓe, mu muka sake tsaye da shi tun ya ci zaɓe. Wani ya taho jiya wanda ya jayayya da shi, wanda bai ma bai ko so shugaban ƙasa ya zan shugaban ƙasa ba, ya zo yanzu ya ce shi adda fati, wai rijistar mu ba ta ƙwarai ba ce, tashi a ta ƙwarai. Game da maganar convention da za a yi, bai yiwa ma za a ce Zamfara tana da wakilci. Na ɗaya dai, mu dalilin da yasa ba mu tafi muka shiga wannan zaɓen da anka ce an yi ba, saboda mun je kotu muna ƙalubalanta abin da shi mai malan ya yi, cewa bai da hurumin da zai tahowa kawai ya ce ya rusa shugabancin jama'iyya a mataki na jiha ba tare da National Working Committee ko National Executive Council sun zanna sun yi wannan hukunci ba. Muna ƙalubalanta.
Magoya bayan wannan jam'iyya ta APC a jihar Zamfara na ci gaba da bayyana fatan samun maslaha kafin gudanar da babban taron jam'iyyar a Abuja da ma bayansa, yadda za a tunkari zaɓen shekara ta 2023 don samun nasara. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.